هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da kasancewa a wannan lokaci kuma a tashar mu na Z Darus Sunna TV. Muna roƙon idan wannan shine zuwanka na farko daga danna mana subscribe, sannan ka danna ƙarin sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku akan lokaci. Mun gode. Insha Allah za mu dinga kawo muku karatun fassarar littafin Ashamawi wanda Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi zai dinga gabatar muku tun daga na farko har iya lokacin da zai gama karatun littafin. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha mai albarka. Kada ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da malam domin sauraron wannan karatun littafin Ashamawi. Malam, in ka shirya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau mun zo babi na ƙarshe na wannan littafi al-Ashmawi wanda ya wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi ma jami'an. To muna babu siyam, babi ne wanda yake kunshe da hukunce-hukuncen azumi. Sai fara ya ce wa sawmu ramadana faridatun, azumin Ramadan farilla ne, yasbutu bi kamal sha'ban. Yaushe Ramadan yake tabbata? Yana tabbata ne lokacin da watan Sha'ban wanda muke ciki a yanzu ya kammala, ya cika. Shi kuma wannan yana cika ko 29 ko 30. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ash-shahru hakaza hakaza hakaza, yana nuna hannun shi goma goma goma, sannan da ƙarshe kuma sai ya nuna guda tara ko 30. To in Sha'ban ya cika, to Ramadan ya tsayu kenan. Aw bi ru'yati adlaini lil hilal, koko da ganin jinjirin wata wanda yake adilai guda biyu za su gani. In mazaje biyu adilai suka ga jinjirin wata, to watan Ramadan ya tabbata. Aw jama'atin mustafida, ko a samu jama'a mai yawa. In jama'a mai yawa ne ba a tambayan adalarsu, ba sai adilai ba. Mustafida, jama'a mai yawa, kamar a ce mutanen kawo wata shiga wata sun wata a fi cewa nan kuma mai buɗa ne tara ko samu ga ko mai yadda ke an tambayi cewa adilai ne ko ba adilai ba. Wa yubayyitu siyama fi awwalihi, yubayyitu siyama fi awwalihi, ana son mai azumi ya zama ya kwana da niyyar zai ɗauki azumi fi awwalihi a daren shi na farko. Yubayyitu yani ya kwana da niyya a daren shi na farko, wato daren Ramadan. In yau aka ga wata, a ce misali yau an ga jinjirin wata, gobe Ramadan, to yau ɗin nan ana so a kwana da niyyar yin Ramadan fi awwalihi. Walaysa alaihi albayatu fi baqiyatihi. To in mutum yayi a daren farko na Ramadan, to ba dole ba ne kuma akan shi kowane daren Ramadan sai ya yi niyyar yin azumi. Wannan na farko ya wadatar da shi, domin ya yi niyyar yin azumin watan ne gaba ɗaya, ba kowace rana zai mata niyya ba. Wa yutimmu siyama ila layl, to kuma azumi ana yin shi daga fitowar alfijiri har zuwa faɗuwar rana. Wato alfijiri, ka kame bakinka kafin alfijiri ya fito har zuwa faɗuwar rana.
Wa min as-sunnati, yana daga sunna, ta'jilul fitri wa ta'khirus suhur. Yana daga cikin sunna mutum ya gaggauta buɗe baki. An ce da rana ta faɗi, yana daga cikin sunna nan take daga jin rana ta faɗi an yi kiran sallah ga masu dogara a kiran sallah, ko lokaci na zamani yanzu tunda yake kowa na da lokaci, in ya tabbatar da cewa lokacin shi akan seti yake, to zai iya buɗe bakin shi. Kuma ana so a buɗe baki kafin a je a yi sallah. Wa ta'khiru suhur, kuma ana so a jinkirtar da suhur. Sahur shine abincin da ake ci na ƙarshe, ya zama daga ƙara sahur sai mutum ya samu ɗan ake kiranta fatratul imsak, ɗan lokaci kaɗan ya tabbata cewa ya kame bakin shi, ya kuskure bakin shi kafin fitowa alfijiri, domin azumi yana farawa daga fitowar alfijiri har zuwa faɗuwar rana. To wa haithu thabata shahar qabla alfajr wajaba as-sawm. To yanda aka kasance, in dai wannan wata ya tabbata kafin fitowar alfijiri, wajaba as-sawm, azumin ya tabbata, ya wajaba. Wato in an samu dare na 29 na Sha'aban ko dare na 30, in wata ya cika kafin alfijiri ya fito, wannan azumi ya wajaba. Wa in lam yathbut illa ba'da al-fajr, in ya kuma ba ga watan ba, ko labarin ganin watan bai zo ba illa ba'da al-fajr, sai bayan alfijir ya fito, wajaba al-imsak, to dole ne mutum ya kame bakin shi. Wannan ba azumi yake ba, domin an ce azumi sai kayi niyya cikin dare, kayi niyyan azumin Ramadan. To Ramadan bai tsaya ba, bai tabbata ba, sai da safe aka samu adilai biyu ko jama'a mustafida mai yawa ta zo ta ce ai jiya mun ga wata. To wannan sai a kama baki a wannan yini. Wala budda min qada'i dhalika al-yawm, kuma dole ne bayan an kama baki a wannan yini a sake rama azumin wannan yini, domin ko ba azumi aka yi ba. Wa niyyatu qabla thubuti ash-shahr batila, yin niyya kafin watan Ramadan ya tabbata, mutum ya niyyar zai azumi kafin watan nan ya tabbata, batila, to wato ba ta da amfani, wato batila, ba ingantacciya ba ce. Hatta launawa qabla ru'ya, ko da mutum ya yi niyyar yin azumi kafin a ga watan azumi, ya yi niyyar yin azumi kafin a ga wata, thumma asbaha lam ya'kul lam yashrab, kuma ya waye gari lam ya'kul, bai ci abinci ba, wa lam yashrab, bai sha wani abu ba, thumma tabayyana lahu anna dhalika al-yawm, sai kuma ya bayyana gare shi wannan yinin nan da bai ci ba bai sha ba, amma kuma ya ɗauki niyya a daren nan kafin a ga wata cewa bayan ya ɗauki niyya kafin a ga wata, gari ya waye bai ci ba bai sha ba, sai daga baya zo ya bayyana gare shi, eh, wannan yini na Ramadan, lam yujzi, to bai wadatar da shi, domin ko ya ɗauki niyya kafin Ramadan ya tabbata. Wa yumsiku anil akli wa sharb, kuma zai ci gaba da kame bakin shi daga ci da sha, li hurmati shahar, domin alfarman wannan wata mai albarka. Ba a son mutum gashi baligi mai hankali kuma gan shi na cin abinci, sai riƙe bakin shi. Wa yaqdihi, sai rama wannan yini, tunda ya ɗauki niyya kafin wata ya tabbata. Ashe ba a ɗaukar niyyar Ramadan sai wata ya tabbata. Wala yusamu yawmu shakk liyahtata bihi min Ramadan. Hakanan ba a azumi cewa zai yi gobe Ramadan, kamar yau a ce 29 zai yi gobe Ramadan, 29 na watan Sha'ban zai yi gobe Ramadan ne, sai mutum ya ce bari in ɗauki azumi liyahtata bihi, domin in ɗauki sauna cewa in Ramadan ne to na huta. To wannan azumin ranar da ake shakka ba a yin wannan azumi. Wa yajuzu siyamuhu litatawwu, amma in kace gobe ina da azumin nafila na tatawwu'i, to babu laifi, mutum zai iya yi. Wan nazar, haka nan azumi na bakance zai iya yi, idza sadafa, in ya dace da ranar shakka. Wa yustahabu al-imsak fi awwalihi liyatahaqqaqa an-nasu ar-ru'ya, kuma ana son Wanda ya wayi gari ranar da ake shakka. Me ranar shakka? Sha'ban ya cika kwana 29, amma ba ga wata ba, kuma zai yi cika 30, zai yi ba sani ba. Sai mutum ya kwana wan shakka, wato goben wannan yini shine ranar shakka. Ba a so mutum ya ɗauki azumi Ramadan da niyyar in ya tabbata Ramadan ina azumi, a wannan bai wadatar da shi. Amma babu laifi mutum ya azumin nafila ko da ya tabbata Ramadan ne, ba ci gaba da nafilar shi. In kuma in bai ɗauki azumi ba, ya kama bakin shi ko da bai ci abinci ba. Shi ne ake cewa wa yustahabbu imsak fi awwalihi li tahaqqaqa an-nas ru'ya. A irin wannan yini na shakka ana son mutum in ya tashi ya kame bakin shi domin mutane su tabbatar da cewa an ga wata ko ba a gani ba. Wa in ittafa nahar, in kuma rana ya ɗago sosai, rana ta fito sosai, walam tazhar ru'yatun aftara an-nas, har rana ta fito sosai mutane bai tabbata cewa an ga wata ba ko bai bayyana cewa an ga wata ba, to ana so mutane su buɗe bakinsu domin wannan ya kasance kenan 30 ga watan Sha'ban. Wala yuftiru man zara'ahu alqai, wanda yake amai ya kama shi da kanshi, zara'ahu, shi aiman ne ya fito mishi ya kubce mishi, to wannan yana nan da azumin shi matukan bai sake haɗe wannan amai ba. Illa an yu'alija khurujahu fa alayhi qada. Sai dai kuma in mutum yayi wani abu na taimakawa na fitowan wannan amai da yayi, to alaihi alqada, zai rama wannan yini. Domin lokaci mutum zai samu gatsar gamba ko gashin gamba, cikin shi lalace, kuma yana jin amai aman, amma aman bai fito ba, sai ya saka hannu ko gishiri ko wani abu don ya amai ya samu sauƙi, domin ya alajahu kenan, ya yi wani abu na taimakawa wannan aman. In dai shi ya taimakawa aman ne ya fito, ba kawai zara'ahu da kanshi ya fito ba ya kubce mishi, to wannan zai yi qada'i, wato zai rama wannan yini. Wala yaftir man ihtalama, wanda yake yana azumi sai cikin yini yayi mafalki, mafalkin da ya kai da in an ce ihtalama wato har mani ya fito cikin mafalki, to yana nan da azumin shi, domin mafalki Allah bai iya kama mutum da laifi. Wala man ihtajama, haka nan wanda ya ƙaho yana cikin azumi, azumin shi na nan bai bata mai azumi ba. Wa tukrahu al-hijamatu lil mahanta, wanda bai da lafiya a je a mishi ƙaho khifata taghrir, domin ana tsoro ya rauni. Gashi bai da lafiya kuma aka zo aka ƙara ƙaho aka fitar da jinin shi, to ana tsoron mishi rauni, ya zama cewa ya kasa wannan ko ya cutar da shi wannan ƙahon da aka yi da azumin da kuma yake yi. Wa min shuruti sihhati sawm, daga cikin sharuɗai na ingancin azumi shine an-niyyatu sabiqatu lil fajr. Na farko ya zama niyyar shi ta gabaci fitowan alfijiri na wannan yinin da yake wa azumi. Ana azumi ne a yini, ba azumi a dare. Sawa'an kana fardan aw naflan, shin wannan azumin azumin farilla ne na Ramadan ko na ramuwar Ramadan ko na nafil ko na nafila ne, wato na tatawu'i, ana son mutum ya yi niyya kafin fitowar alfijiri. Wan niyyatul wahidatu kafiyatun fi kulli sawmin tajibu tatabu'uhu. Sannan niyya ɗaya a daren farko kafiya, ta isa, ta wadatar a kowane azumi wanda yake ya wajaba wannan azumin a yi jeran tashi. Duk azumin da ya kamata a jeran tashi, ka saumi Ramadan, kamar azumin Ramadan, wa siyami kafaratu zihar, haka nan azumin da mutum yana kafara wanda ya zihari ga matar shi, awil qatli, ko yana azumin kafara na kisa wanda ba da gangan ba, na kisan kuskure, awin nazir, ko wanda yake azumi na kafara domin yayi bakance, allazi aujabahu almukallafu ala nafsihi, wanda yake shi mukallafi ne ya wajabta wannan azumi akan kanshi. To irin wannan azumi niyya ɗaya ta wadata a daren farko.
Wa amma siyamu al-masrud, amma azumin da ake yin shi jifa jifa, wal yawmul muayyan, koko wani yini ne muayyani wanda kace wani yini ne zan yi, misali kowane Alhamis zan yi, kowane Litinin zan yi azumi, ko kowace Juma'a zan yi azumi, wanda ka ayyana shi, irin wannan azumi fala budda min at-tabyit fihi kullu laylatin. To dole a samu mutum ya kwana da niyyar yin wannan azumi a kowane dare kafin alfijir ya fito. Saboda haka mai yin azumi wanda yake an san kwanaki ne mu'ayyana, ko azumi ne masrud wanda ake yin shi haka nan ba tare da ana jeranta shi ba, to kowane daren wannan azumin ya wajaba kan shi ya yi wannan niyya. To wa min shuruti sihhati as-sawm, daga cikin sharaɗin ingancin azumi, annaqa min dami haid wan nifas, mace ta zama wato ta tsarkaku daga jinin haila da kuma jinin biki, ya zama wato ba wani jinin biki da haila tare da ita. Annaqa wato ta tsabtatu daga wayannan jinin guda biyu. Fa in inqata damul haid, in kuma jinin haila ya tsinke ko ya tsaya, wan nifas ko jinin biki ya tsaya qabla al-fajr, kamin fitowan alfijiri, mace ce mai haila ko kuma mace ce mai ta haihu tana jinin biki, sai wannan jinin ya yanke kafin fitowan alfijiri, walau bi lahza, ko da da second ɗaya ne, kyaftawa ido, wajaba alaiha sawmu zalika al-yawm, azumin wannan yinin da zai zo kafin alfijiri ya wajaba a kanta. Walau lam taghsil illa ba'da al-fajr, ko da bata yi wankan tsarki na haila ba ko wankan tsarki na jinin biki, domin daga ɗaukewan shi ne alfijir ya fito, to ko da bata yi wankan ba, azumin wannan yini ya wajaba a kanta. Wato adun niyyatu idan qata tatabu'u bi maradin wal haid wan nifas wa shibhi dhalik. To in mutum yana azumi wanda ke akwai jerantawa a kan shi, tatabu'i, sai ya zo ya yanki wannan jeranta azumin nan domin wani rashin lafiya, domin Allah ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra, wanda yake matafi ko wanda bai da lafiya, an ce ajiye azumi har sai wasu kwanaki na daban, wato kwanakin da bai tafiya ko kwanakin da bai da ciwo. To sai zama ciwo ya kama shi ko tafiya ta kama shi, azumin da ya kamata a mishi ta taboyi a jeranta shi kamar azumin Ramadan ko na kafara wanda muka ambata wancan lokacin, ya tsinke shi bi marad domin wani rashin lafiya, wal haid ko mace ta tsinke wannan azumi domin haila, wani nifas ko jinin biki wa shibbi zalika, da wani abu wanda ya kama da haka, kamar yadda muka ce kamar matafi. To wanda ya haka, to adun niyya, lokacin da ya zama ya warke zai ci gaba da azumin Ramadan ne, ko ta zama ta yi tsarki daga haila, ko ta yi tsarki daga ciwon ko jinin biki, ko matafiyi ne ya dawo ya bar tafiya, in zai sake ci gaba da azumi to sai ya sake dawowa da niyya kafin alfijirin yinin nan da zai fara. Wato duk lokacin da ya tsinke sai ya sake niyya sabuwa. Amma in bai tsinke shi da wani abu ba, to niyyar farko ta daren farko ta wadatar da shi, domin niyyar wannan wata ne gaba ɗaya yayi. Wa min shuruti sihhati as-sawm, da kuma cikin sharuɗan ingancin azumi, al-aql, mutum ya zama yana da hankali. Kamar la aqla lahu, wanda yake ba hankali gare shi, kal majnun, kamar mahaukaci, wal mughma alaihi, ko wanda ya suma, la yasihhu minhu as-sawm, azumi bai inganta daga gare shi, fi tilkal hala, a cikin irin wannan hali na hauka ko halin suma. Wa yajibu ala al-majnun idza aada ila aqlihi, kuma yana wajaba akan mahaukaci in ya dawo zuwa ga hankalin shi, walau ba'da sinin, ko da shekaru masu yawa, kathira, walau ba'da sinina kathiratin, an yaqdiya ma fatahu, ya zo ya sake rama abin da ya kubce mishi na watan Ramadan na wa'annan shekaru wanda bai yi azumi ba yana cikin hauka, min siyam, na azumi, fi hali jununihi, lokacin da yake yana wannan hauka. Wa mithluhu al-mughma alayhi, kaman dai irin hukuncin wannan haka nan wanda yake ya suma, Idza afaqa, lokacin da ya farfado daga suman shi, shi ma ko da shekaru ne zai zo ya rama azumin wayannan shekarun da ya wuce shi in ya farfado, amma ba zai rama sallah ba. Mahaukaci da shi ba za su rama sallah ba, za su rama azumi. Wa min shuruti sihhati sawm, daga cikin kuma sharuɗan ingancin azumi, tarkul jima', mutum ya bar jima'i ga masu aure, wal akli wash shurb, haka nan ci da sha. Wa man fa'ala fi nahari Ramadan, duk wanda aikata a rana a yini na Ramadan shay'an min zalika, wani abu na jima'i ko ci ko sha, muta'ammidan, yana yin abubuwan nan da gangan, min ghairi ta'awilin qaribin, ba da wani ta'awili ba na kusa kusa da za a iya karɓa, wala jahlin ko jahilci, fa alaihi alqada wal kaffara. To wannan zai rama wannan azumi kuma zai kafara, wato azumi 60 a jere guda biyu. Wal kafara, me kafaran nan? Fi zalika it'amu 60 miskin, ya ciyar da miskinai 60, muddan, kowane miskini ya bashi mudu ɗaya, li kulli miskinin, kowane miskini ya ɗauko mudu min bi muddin nabi sallallahu alaihi wasallam, da mudun nabi, wato hannu mutum matsakaicin tsawo, ba gajere ba, ba kuma dogo ba, ya ɗebi hatsi ko dawa ko wani abu ya cika su, ya ba kowane miskini wato mudu ɗaya, mutum 60. To ciyar wannan wa huwa afdal, a cikin kafara shine wanda ya fi falala, shine ya fi falala. In mutum akwai kafara ya ciyar ya fi falala, domin ciyarwa ya fi akan ka yi wani abu wanda ba ciyarwa. Walahu an yukaffira bi itqi raqaba mu'mina, zai iya kuma kafara da yanta wuya wanda yake mumina, shin bawa ne ko baiwa, ta kasance mumina ya yanta ta, shi ma kafara ne. Aw bi siyami shahrayn mutatabi'aini, ko ku ya azumin wata guda biyu jere. To an fi so a ciyar domin fa'ida ta samu mutane mai yawa. Wa ma wasala min ghairi al-fam ila al-halq, duk kuma abin da ya isa cikin ba ta hanyar baki ba, min ghairi al-fam, ba ta hanyar baki ba, amma ya isa zuwa makogoro, min udhun, mutum ne ya ɗiga wani abu a kunne, mai ko magani, sai ji ɗacin shi a makogoron shi, awil anf, ko daga hanci, wa nahwi zalika, kaman da wani abu wanda ya kama da wannan, kaman ido, aka sa abu magani sai kuma ji ɗacin shi a makogoro. Walau kana bukhuran, ko da ya zama turaren wuta, fa alaihi alqada faqat, to zai rama wannan yini da wani abu ya kai makogoron shi ba ta hanyar baki ba. Wa mithluhu albalgham, haka nan wanda ya tara majina, balgham shine majina wanda ya kaki, almumkin tarhuhu, wanda yake na iya tofar da shi, sai ya tara shi kuma ya haɗiye, shi ma zai rama wannan azumi, domin zai iya zubar da shi amma ya tattara shi haɗiye. Wal ghalib min al madmadati was siwak, haka nan kuma wanda yake kuskure bakin shi sai abu ya kubce mishi, galibin rinjaye shi ba da gangan ba, wasiwa ko wurin su aswaki, to wayannan zai yi qada'i, zai rama azumin nan. Wa kullu ma wasala ila al-ma'ida, kuma duk abin da ya kai ciki, wato jikkar ciki, walau bil huqratil ma'i'a, ko da da allura aka mishi na wani abu mai ruwa ruwa, aka mai allura ya kai cikin jikkar cikin shi, kamar yanzu asibiti ai ya sama mutum roba NG tube ake kiran shi, ta hanci, a sa mai roba ya kai ciki. To kun ga abincin bai taba makogoron shi ba, amma ya kai roba ciki, ko ta sama a sa allura a tura wani abu cikin jikar cikin shi, to duk abin da ya isa zuwa jikar ciki. Wa kaza man akala ba'da shakkihi fil fajr, haka nan wanda ya ci abinci bayan yana shakkan shin alfijiri ya fito ko bai fito ba, to laysa alayhi fi jami'i dhalika kullihi illa alqada. Mutum da yake shakkan alfijiri ya fito bai ba ya ci, to wannan akwai qada, akwai rama wannan azumi akan shi. Amma in ya san cewa alfijiri ya fito ya ci da gangan, to wannan za a zo a yi maganar shi.
Domin qada'i da kafara ta wajabta akan shi. Wala yazalmu qada fi ghalib min dhubabin aw ghubari tariqin aw daqiqin aw kayli jinsin jibsin lisani'ihi. To wanda yake abin da ya rinjaye shi min zubab, ya buɗe baki sai kuda zubabin ɗan kuda kuje kuda ya shige mai baki ya haɗiye. Au gubar, ko ƙura ta hanya, domin mutum na tafiya a hanya wani lokaci ya kaki zai ga ƙura a bakin shi, duk abin nan ta wuce. Au da ƙiƙin, ko masu surfe ko daka alkama ko wani abu, su ma in sun yi kaki suna ganin wannan alkama. To irin wannan in sun wuce. Wa kaili gypsum, haka nan masu siminti su ma suna ganin irin wannan abu a cikin lisani ga wanda yake yana aikin irin wayannan abubuwa, mai aikin hanya ko mai aikin fulawa ko mai aikin siminti da POP, irin wannan abubuwa duka wayannan la yalzamuhu qada, wato ramkuwan wannan yini bai lazimta shi. Wala fi huqdatin min ihlil, haka nan wanda aka mai allura ta wurin fitsarin shi, ihlil ta wurin fitsari, inda fitsari ke fitowa namiji, aka sa mai roba, aka mai allura a cikin shi, to wannan babu ramuwa gare shi. Wala fi duhni ja'ifa, haka nan duk wani mai da aka sama wani ciwo wanda yake ya cikin jikin shi, shi ma wannan babu qada'i akan shi. Wannan ya nuna kenan wanda yake da basir aka ba shi magani wanda zai saka, wanda ake sawa, wannan baya bata mai azumi domin bai kaiwa zuwa jikar ciki. Kuma shi ma daidai ne da wanda ake sa mai roba a cikin wurin fitsarin shi har ya kai zuwa ga wurin matattaran fitsari. Saboda haka wanda ke da roba yana iya yin azumi, azumin shi bai lalace ba. Wa yajuzu lis-sa'imi as-siwak jami'a naharihi, abin da ya halatta ga mai azumi ya yanka aswaki jami'a naharihi, duk daren, amma ya tabbata yayi da iccen aswaki wanda ke busasshe ba ɗanye ba, wanda zai ji ɗanɗanon shi a makogwaro, wanda ba a jin ɗanɗanon shi. Sannan kuma ya tabbata in yayi wannan aswaki ya tofar da duka wani abu na abun da zai balle daga aswakin nan da koko ɗanɗano. Kuma bai halatta mutum ya sa makilin, domin makilin shi yakan shiga har makogwaro, amma iccen aswaki to wannan shi kuma babu laifi a kan shi. Wal matmatatu lil atsh, wanda kuma dan tsananin kishirwa ya sa ruwa bakin shi kuskure ya tofar da ruwan nan, to shi ma ya halatta ya haka. Wal isbahu bil janaba, hakanan yana halatta mutum ya waye gari da janaba, wato bai yi wanka ba har gari waye, ba komai. Wal hamilu idza khafat ala ma fi batniha, mai ciki kuma in ta ji tsoron abin da ke cikinta na jariri, aftarat, to za ta iya buɗe baki ta karya wannan azumi. Walam tut'im, kuma wannan azumin ba sai ta biya kafalan buɗe baki a Ramadan ba don hurma. Wa qad qila tut'im, amma wasu malamai sun ce a'a, sai kuma ta ciyar, bayan kuma azumi za ta sake wannan azumi, akwai qada'in wannan azumi. Mace ce mai ciki, ciki ya girma, ba ta iya azumi, sai aka ce to ba komai, ki ci na wannan yinin da baki iya azumi, ko na 'yan kwanakin da suka rage da baki iya ci, sai ki kidaya kwanakin, kwana 15 misali. To kin ga akwai abincin da za ki biya na kwana 15. Amma wasu malamai sun ce a'a, ki ci abincin ki ba komai, amma ran da kika sauka kika haihu sai ki rama wayannan kwana 15 ba tare da ciyarwa ba. Wani suka ce a'a, ki ciyar ga mai ciki, domin cikin nan ba laifinta ba ne. Amma wal murdi'u, wadda ke shayarwa, idan khafat ala waladiha, tana tsoron in ta yi azumi ba za ta samu nono isasshe da za ta shayar da yaronta ba. Walam tajid man tasta'jiruhu, kuma ba ta samu wanda za ta nema ta bada hayan ta shayar mata da yaro ba.
Nan man tasta'jiruhu an ce damiruhu, domin man wannan mausula man ɗin nan ita ce aka yi amfani da shi lafzan, amma ma ana nufin mace ba ta samu macen da za ta shayar mata da shi ba, lahu wato ta shayar mata da yaron nan, aw lam yaqbal ghayraha, ko an kawo mishi mai shayarwa amma shi yaron ya ƙi karɓar nonon ta, ya ƙi yadda ya sha. To irin wannan mai shayarwa kuma tana tsoron cewa azumin ne ya hana ta fitar da madara sosai, aftarat wa at'amat, to za ta sha, ta ci abinci, ta shayar da yaronta, wa at'amat, amma da kowane yini wanda ta yi irin wannan shayarwa za ta ciyar da abinci, kuma za a zo a gaya mana nawa za ta ciyar. Wa kadhalika shaykh harim, haka nan tsoho alharim wanda yake tukub tukub ya tsufa bai ya azumi, yut'imu idza aftara, to in ya kasa yin azumi kowane yini da ya kasa yi zai buɗe bakin shi kuma ya ciyar. Wa mithluhu man fattara fi qada'i Ramadan, haka nan ma wanda yake yana ramkon azumi ne da ya wuce shi, dan ya kasance matafiyi, ko mace ce ta kasance mai haila, ko ta mace ce ta kasance mai jinin bigi, ko wani ne ya kasance mai rashin lafiya sai Ramadan ya wuce shi, kuma farrata fi qada'i Ramadan, ya kamata da ya warke koko da ya bar tafiya bayan Ramadan ya kare ya zo ya rama wannan azumi, amma sai sakaci, shine farrata, ya sakaci ya kira ma wannan hatta dakhala alaihi ramadanun akhara, har sai da wani Ramadan na daban ya zo, bai rama wancan ba na waccan shekara, to shi ma akwai ciyarwa akan shi kafaran jinkirin yin qada'i na Ramadan hawa ne zo. To shi wannan ya ce wal it'am fi hadha kullihi, ciyarwa ɗin nan da aka ce wa'annan za su yi, na farko dai wannan mata mai ciki wanda an ce za ta ciyar, ciyar din ya fi don ta huta da saɓani. Ko wannan mata mai shayar da yaro ta karya azuminta don ta shayar da yaro don ta rasa wadda za ta shayar da shi, ko ya ƙi karɓa. Haka nan tsoho wanda yake tukub-tukub bai ya azumi, an ce zai buɗe bakin shi amma ya shayar. To abin da zai yi it'amu fi kulli hadha it'am al-it'amu, ciyar wannan da ake cewa fi hadha a wannan abun kulli dukan shi muddun, mudu ɗaya daga mudun Annabi sallallahu alaihi wasallam an kulli yawmin yaqdi, ga kowane yini da ke ramawa. In mai haila ta rasa kwana 5 ne sai bata iya rama wannan azumi ba bayan Ramadan ya wuce har wani Ramadan ya zo, to za ta fitar da mudu 5. Wa yustahabbu lisa'imi kaffu lisanihi, ana so kuma mustahabbi mai azumi ya kame harshen shi, ya kame harshen shi sai dai karatun Qur'ani da ambaton Allah da wa'azi da yin abubuwa na alheri. Wa ta'jilu qada'i ma fi dhimmatihi, abinda yake kuma bashi dhimmatihi, yani abinda yake bashi na Ramadan akan shi, ana so ya gaggauta ya yi qada'i, ya rama shi. Kada ya ce a ina da lokaci, a yayi sauri gaggautawa in yana da wani qada'i min sawm na azumi. Wata tabu'uhu, kuma ana so in mutum akwai azumi wanda yake ana jeranta shi, shi ma ya ƙoƙari ya jeranta wannan azumi ya kare shi da wuri, domin bai san abin da ke gaban shi ba. Wa yustahabbu sawmu yawmi Arafa, yanzu zai gaya mana azumin da yake mustahabbi ana son shi, shine azumin rayinin Arafa li ghairil Hajj, wanda yake ba Alhaji ba. Yawm Arafa ana so mutum ya azumi ga wanda yake ba Alhaji ba, amma Alhaji ba mustahabi ba ne gare shi, domin ya samu ƙarfi da nishaɗin yin addu'a. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tabbatar da cewa hajjin da yayi ɗaya sai da aka bashi madara a cikin kofi, aka ko yana azumi sai ya karɓa ya sha, in ne nuna ba azumi yake ba. Wa sawmu ashri dhulhijja, haka nan kwanaki 10 na farko na Dhulhijja ana son mutum ya azumi a cikin su. Wal Muharram, cikin watan Muharram ma ana son yin azumi a cikin shi. Wa Rajab, a cikin ma watan wa Rajab ana so a yi azumi a cikin shi.
Wa Sha'ban, shi ma watan Sha'ban ana so ya azumi a cikin shi, amma ba dukkan watannin ba, ba dukkan kwanakin ba, a'a, in kai a ciki ana so. Wa thalathata ayyam min kulli shahr, haka nan kowane wata kai kwana uku, a cikin kwana uku na wannan wata kai azumi so uku na kwana uku. Wa kariha Malikun an takuna al-bid li firarihi min at-tahdid, amma Malik ya karhance cewa wayannan kwana uku ba sai ayyamul bid ba, ba wai sai 13, 14, 15 ba, lokacin da wata ta fito gari yayi haske, a'a, zaka iya a ko farkon shi ko tsakiyan shi ko ƙarshen shi, ba tare da an ƙayyade ga yanda zaka yi ba. Malik yakan karhanta haka kullum, ya karhanta haka domin sunna ba ana nufin hadisi ba, domin ba ta tabbatar da abu ba. Domin shi Malik bid'a ba ta kuɓuta kawai dan an ruwaito abu, a'a, sai kuma an ga yadda magabata suke yi. Wa kazalika kariha siyamu sittatin min Shawwal, haka nan Malik ya karhanta mutum yayi azumi guda shidan nan da ake magana na watan Shawwal, makhafata an yulhiqaha al-jahil bi Ramadan, tsoron cewa jahili zai iya cewa wayannan azumi guda shida za a haɗa su da Ramadan. A wannan in mun koma mu dawwana za mu ga cewa Malik kullum mazhabin shi yana kaddama sunna akan abin da aka ruwaito. Saboda haka da aka tambaye shi game da wannan azumi na sitta Shawwal, sai ya ce bai taba gani ba wani ɗaya daga cikin malaman ilimi ko fiqihu yana wannan azumi, kuma bai zo mishi ba riwaya ingantacciya daga ɗaya daga cikin magabata, kuma cewa ma'abotan ilimi sukan karhanta ya karahuna zalik. Ashe da aka ce kariha Malik, ba Malik ba ne, malaman Madina su ne suka karhanta. Malik kawai ya rawaito muna karhancin su. Kuma abin da ake tsoro ma kai kasance bid'a kuma a hada da Ramadan abin da yake baya cikin shi. Wa yukrahu dhawqul milh lis-sa'im, abin da aka karhanta kuma mai azumi ya ɗanɗana gishiri, domin ana wurin ɗanɗanawa ko da yake ba haɗewa zai ba, zai iya wuce mishi. Fa in fa'ala zalika, amma haɗin ya ɗanɗana jiki, majjahu, to ya tofar da shi. Walam yasil ila halqihi, kada ya yadda ya isa zuwa ga makogaran shi, minhu shay, wani abu daga wannan gishiri, fala shay alaihi, in ya haka to babu komai akan shi, domin ana ɗanɗana gishiri da harshe ne, farkon harshe, amma ya majjahu, ya tofar da shi, ya tabbata wani abu bai isa zuwa ga makogaran shi ba. Abinda kuma aka karhanta shine muqaddimatu jima' makruhatun, duk wani abu da yake ana gabatarwa na yin jima'i, ba wai jima'in ba fa, duk abin da yake na gabatarwa na yin jima'i makruhatun lisa'im, an karhanta shi ga mai azumi, kamar mai kalqubla, kamar sumbata, wal jas, da shafa hannu da jiki, wan nazar da mustadam, da kuma kallo mai tsawo, wal mula'aba, haka nan wasa, in ulimatis salamatu, ko da an san cewa wannan muqaddima na ƙubla, sumbata, ko na sa hannu a shafa jiki, ko kallo wanda yake dawwama, ko mula'aba, ko wasa, an san alimat assalama cewa ana samun aminci min zalika daga wannan abu, wato ba wani abu da zai faru, ko da an sani makaruhi ne. Wa illa haruma alaihi zalika, in kuma ba amince ba, a sani ba da ilimi cewa za a tsira, wato maziyi zai fito ko mani zai fito, wannan haramun ne. Ko da mutum ya dinga kallon abu wanda yake ta da sha'awar namiji, ya ci gaba da kallon shi, ko ya ci gaba da irin wannan tunanin da zai kai shi, to wannan yakan haramta. Lakinnahu in amza min zalika fa alaihi alqada faqat. To in mutum yayi irin wayannan abubuwa, yayi qubla ko yayi jassa da shafa, ko yayi kallo mustadam, ko yayi mula'aba, ko yayi tafkir mai tsawo, har sai da mazi ya fito mishi. Mazi shine abin da ke fitowa kamar yawu daga farji ko zakarin namiji domin sha'awa. In mazi ya fito, fa alaihi alqada'u faqat, to zai rama azumin wannan yini. Wa in amna, amma in abun ya doge har ya fitar da maniyi, fa alaihi alqada'u wal kafara, Zai rama wannan yini kuma zai kafara. Kafara da aka fi so ya ciyar da miskinai 60, in ba zai iya ba ya yanta baiwa ko bawa, in ba zai iya koko ya azumi, ba in ba zai iya ba, ana da zaɓi uku, amma abin da aka fi so ya ciyar, amma zaɓi yake da shi, ko dai ya ciyar da kafara, ka ciyar da miskinai 60, kowane ka bashi mudu ɗaya, ko ka yanta bawa ko baiwa mumina, ko ka yi azumi wata 2 a jere. In kuma tsakiyar wata ne ka fara, sai ka yi kwana 60. Wa qiyamu ramadana mustahabbun muraghabun fihi. Mutum yayi sallar nafila shine qiyamu Ramadan. Sallar nafila a daren Ramadan muraghabun fihi mustahabbun, abu ne wanda yake mustahabbi kuma ana kwaɗayartarwa da shi a cikin shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man qama ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya tashi tsaye ya yi sallah a cikin Ramadan yana mai imani, wa ihtisaban, yana mai neman lada wurin Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, to an gafarta mishi duk abin da ya gabata na zunubin shi. Wa yustahabbu al-infirad, kuma mustahabbi ne mutum ya kadaita ya je tarawihi shi kadai bihi. Wannan qiyamul Ramadan mustahabbi ne, an fi so mutum ya yi shi shi kadai, in lam tu'attal al-masajidu, in ya kasance in ba a yin tarawihi a masallaci mutane za su ba zuwa masallaci, to gara mutane su zo masallaci su yi sallan isha'i da akan mutum ya ce to tunda an fi so a yi tarawih a gida bari yi isha'i da tarawih. A'a, ka je masallaci ka yi isha'i, in kana da ƙarfi da azum ka je gida ka yi tarawih, ka yi kai kaɗai ko ka yi da iyalinka, an fi son haka. Amma in ana tsoron masallaci zai zama mutane ba za su zo su yi sallah ba, to an fi son a yi shi a masallaci. A wannan zamani yin shi a masallaci yana da fa'ida, domin masu raunin sahabbai ne Umar bin Khattab ya ɗora su a kai. To in a lokacin ana samun sahabbai masu rauni, balle wannan zamani. Sannan kuma namiji ma an fi so ya a gida, saboda haka mace domin gudun fitina su yi yin tarawihin su a gida, kai su yi sallar isha'i da tarawihin su a gida ya fi musu falala, domin wannan wata watan neman kusantan Allah ne, ya fi musu tururuwan nan da suke suna zuwa wai tarawih, balle kuma abin da suka kirkiro sabo suna kiran shi tahajjud. Tahajjud ana yi ne tsakaninka da Allah a gidanka da tsakaninka da iyalinka, ba wanda ya ganka, domin Allah yakan yi gori ga mala'iku ya ce kun ga bawa na can cikin dare ya tashi na sallah ba wanda ya sani sai ni. Rashin sanin kowa sai shi shine tahajjud. Amma ka fito a cikin dare kowa ya sani, balle a kunna loudspeaker a yi ta yi, duk wannan ba sunna bace. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah, su saka ikhlas da taqwa cikin ibadarsu. Wallahu a'lam. Allah ya sa a ga an yi wannan azumi lafiya, Allah ya ba mu ladan shi, Allah ya kankare mana zunuban shi, Allah ya dawo mana da martaban mu a wannan ƙasa da a duniya gaba ɗaya. Allah ya yi wa mutanen Gaza wannan musiba da ta same su, Allah ya ɗora su akan wayannan masu ta'addanci Yahudawa da kuma masu goya musu baya na Nasara, ko kuma musulmi. Allah ya ba mu haɗin kai kuma ya ba mu ikon riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
To alhamdulillah, muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya sa mu amfana da abin da ake karantar mana. Ci gaba da bibiyan tashar mu na Zidar Suna TV domin kawo muku shirye-shirye, ilmantarwa, faɗakarwa. Nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a shiri na gaba.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.